Tinubu lafiyar shi ƙalau, babu abin da ya same shi, in ji gwamnatin Najeriya. Tun a cikin satin da ya gabata ne dai labari ya karaɗe ko'ina da ko'ina a kafafen sadarwa na zamani cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana can a kwance a gadon asibiti a birnin London. Matsananciyar rashin lafiya ta kama shi wadda ake ganin ma kamar ba zai dawo ba. Tun lokacin da wannan labarin ya ɓullo, 'yan Najeriya da dama sun ji tamkar su haɗa bikin shagalin murna, inda kusan kowa ke ta bayyana jin daɗi da farin ciki akan labarin rashin lafiyar Tinubun, inda wasu da dama ke fatan cewa Allah ya sa Tinubun ya mutu, Allah ya sa kar ya dawo, Allah ya sa kar ya tashi daga wannan rashin lafiya da yake yi, da dai sauran addu'o'i marasa daɗi da aka yi ta aika wa Tinubun. Shi dai dama Bola Ahmed Tinubu tun kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, yanayinsa ya nuna cewa kamar ba shi da ƙoshin lafiya, inda wani lokaci shi kaɗai za a ga yana ta karkarwa kamar mai makyarkyata. Wasu lokutan ma har yakan faɗi a cikin mutane a lokacin da ake gabatar da taro, da dai sauran alamomi da suke nuna cewa tabbas ba shi da ƙoshin lafiya. To yanzu dai dangane da rashin lafiyar Tinubu da ake ta yayatawa har wasu ma na cewa ya mutu. Gwamnatin Najeriya ta fito ta ce kwata-kwata wannan labari ne na ƙanzan kurege, wato labari ne na ƙarya. Domin kuwa shi Tinubu yana nan daram dam, ba abin da ya same shi, wato lafiyar shi ƙalau. Inda wannan magana ta fito daga bakin babban mataimaki na musamman ga Tinubu akan harkokin siyasa, wato Alhaji Kabir Ibrahim Masari, wanda kai tsaye ya yi magana shi da Tinubu akan wannan al'amari. Ga kuma abin da Masarin ya faɗa na tattaunawa da suka yi da Tinubun, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
To ranka ya ganawa taku ta kasance?
Amma nan Zaharaddin, ai ba maganan na gana ba, ka tuna ni ma'aikacin shi ne. So ya kira ni ya bani wani aiki na yin mashi, kuma ka san ya je ya hutu. So saboda haka ba maganan wai ganawa ba ce ba. Magana ce ta ma'aikaci da ko yaro da ubangidan shi. So na je in ga mai gida kuma na gan shi, mun yi magana da shi. Ya bani irin assignment ɗin da zai bani. Na kuma ba shi rahoto kan waɗansu ayyuka na can baya waɗanda ya sanya ni in yi mashi.
An tambayi Alhaji Kabir Ibrahim Masari cewa ya samu jikin Tinubu saboda ana ta yaɗa labarin cewa ba shi da lafiya, don haka ya samu jikinsa bayan sun haɗu. Inda akan wannan Alhaji Masari ya ɗan yi wata 'yar dariya sannan ya ba da amsa.
To ni wannan sakaci na abokan adawa na siyasa abin ma sai ta baka dariya. Kuma kamar yadda ka sani, duk wanda kake yi ma mugun fata, to kamar kana ƙara mashi ma lafiya ne. Kamar wanda kake ma fatan ya mutu ne, shi ma kamar kana ƙara mashi yawan kwanaki ne. A mutane sun manta ko kuma ruɗin adawa ya sa idan mutane ya rufe, an manta da hidiman nan duka gaba ɗaya Allah ke da ita, da lafiya da rashin lafiya, rai da mutuwa, arziki da babu. Babu wani mutum a duniya wanda yake iya ba kanshi duka. Malam Zaharaddin, da za ka tuna shekara kusan 2 nan baya ko 3, babu irin sakacin da ba a yi ba su waɗannan dai mutanen wanda suke ta yi mashi fatan ya mutu. So har Allah ya raya shi, ya ba shi nasara, ya shiga zaɓe, aka yi mashi taron dangi da cikin gida da waje, kuma Allah ya ba shi nasara ya ci zaɓen fitar da gwani. Bayan an gama zaɓen fitar da gwani, Allah ya ƙara ba shi nasara, aka zo aka canza kuɗi saboda Tinubu. Aka zo aka kai babu sakacin da ba a yi ba saboda Tinubun nan dai, amma da Allah dai, Allah nan dai ɗaya ne. Kuma shi in ya ce ya so kaza ya kasance, duk duniya an sun taru ba su iya canzawa. Allah ya ba shi mulki, ya ci zaɓe. Saboda haka maganar cewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru bai da lafiya, ga su ga Allah nan wanda ke da rayuwa.
Yake da lafiya da rashin lafiya. So amma dai ina tabbatar maka Allah cikin hukuncin shi ya albarkaci wannan ɗan tahaliki da lafiya, kuma in Allah ya yarda zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba, da hutun shi ya ƙare wanda ya ɗauka.
Lokacin da Tinubu zai wannan tafiyar zuwa birnin London da ke ƙasar Ingila, fadar shugaban ƙasa ta sanar cewa zai tafiyar ne ta tsawon sati 2, sannan kuma a cikin tafiyar ne dai zai je domin a duba lafiyarsa a asibiti. Sai dai Alhaji Masari ya yi kwaskwarima akan wannan magana.
Ba na tsammanin ka fahimci abin da mai magana da yawun shugaban ƙasa ya magana kan magana cewa wai zai yi hutu don a duba lafiyar shi. No, zai yi hutu daga nan kuma ya ga likita in buƙatar haka ta kama. Ni ganin kaina nan da nake maka magana, wanda yake na yaro matashi, nakan je in ga likita.
To amma kamar wannan fitar da shi shugaban ƙasan ya buƙatar ta taso haka?
To buƙata haka ba ta taso ba. Shugaban ƙasa ba abin da ya haɗa shi da magana ganin likita, ya je hutu kuma ya yi cikin hutun shi, kuma in hutun shi ya ƙare zai dawo Najeriya.
Yanzu dai idan akwai babban abin da ya sa 'yan Najeriya suka tsani Tinubu, to maganar man fetur ne, wanda ya cire tallafinsa, sannan kuma fetur ɗin sai ƙara tashin gauran zabi yake yi. Har mutane sun fara tafiye-tafiyensu a ƙasa saboda tsabagen tsadar man fetur a Najeriya. Don haka an tambayi Alhaji Masari dangane da wannan gagarumin tashin hankalin da aka jefa talakan Najeriya, amma dai ga abin da ya ce.
Wallahi cikin hukuncin Allah ne dai ni dai Ibrahim da ka sani, kuma waɗanda suka sani sun sani, na gaya mishi. So amma bayani kan me ya faru, ya aka yi aka ƙara, ka san ni ba ma'aikacin NNPC ba ne ba. Ban san dalilin su ba. Kuma su ya rage gare su su je su sami shugaban ƙasa su yi mashi bayani dalilin da yasa suka yi abin da suka yi. And ni ba ni da ikon in kira su in ce su yi mani bayani. Amma wanda ya ba su aikin, idan ya ga ya dace zai neme su, zai magana da su.
Daga ƙarshe an nemi Alhaji Masari ya wa 'yan Najeriya wani albishir wanda zai faranta musu rai. Tun da dai maganar rashin lafiyar Tinubu, Masarin ya tabbatar da cewa Tinubun yana nan ƙalau, lafiyar shi sumul. Don haka wannan albishir zai wa 'yan Najeriya wanda idan Tinubun ya dawo Najeriya zai tabbatar da shi? Ga amsar da ya bayar akan wannan.
Da ƙarfin ikon Allah, Malam Bala Tanimu Ashiru, shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, kwamandan askarawan tarayyar Najeriya, and ba da ta lokacin da zai gama wannan hutu nashi satin gobe zai dawo Najeriya, kuma za a dawo da sabbin abubuwa insha Allah.
Su 'yan Najeriya da yunkurin sauye-sauye a gwamnatin shi shugaba Tinubu da ma jita-jitar da ake yaɗawa kan lafiyarsa, duka daidai mutane abin da ya fi damun su shine tsadar rayuwar da suke ciki da sauran abubuwa haka. Kamar wanda tabbaci fadar shugaban ƙasa ko kuma za ku iya baiwa 'yan Najeriya cewa ita wannan gwamnatin tana jin abin da 'yan Najeriya suke ciki kuma za su ga wani abu da ya bambanta da abin da kuka sha gaya musu a baya?
Wallahi wannan gaskiya ne. Duk wanda ya ce maka a Najeriya ko a duk duniya ma babu tsadar rayuwa, bai faɗi gaskiya ba. Akwai tsadar rayuwa kuma ba a Najeriya kaɗai ba, amma kowa kukan gidansu yake yi. Mu Najeriya muka sani, kuma ita muke yi ma fatan Ubangiji Allah ya fitar da mu daga cikin wannan tsadar rayuwa. Da ainihin ɗaya abun ma wanda ka sai ka manta baka faɗi ba, harkar tsaro. Don haka na yi imani kamar yadda Allah ya yi alkawarin in kun roƙe ni zan amsa muku. Wannan abin bisa ga ƙuduri da shi shugaban ƙasar tarayya na Najeriya yake da shi, da tausayi da yake da shi ga ainihin 'yan Najeriya, in Allah da wannan abin zai zama tarihi.